الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله، muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, sarki mai kowa mai komai, wanda a cikin ikonsa da sarautansa ya sake kawo mu a cikin wannan zawiya mai albarka, inda muke amfanar da kawunanmu abinda zai amfani rayuwarmu na duniya da lahira. Ba mu gushe ba muna salati zuwa ga fiyayyen halitta, shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yake fada a cikin hadisi: man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din.
Sallallahu alaihi
Alhamdulillah, a yau kuma kamar kullum, yau Talata 3 ga watan Zulqa'da, dace da ainihin duban wata na Hilal Committee a nan Ghana, yau yana 3 ga watan Zulqa'ada, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya zo daidai da 21 ga watan nan na April, miladiya 2026. Alhamdulillah, ba mu gushe ba muna a cikin wannan littafi mai albarka na yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, mai suna Alwasa'ilul Mutaqabbala, wanda aka fi saninta da Ishiriniya. Alhamdulillah, wannan Ishiriniya na Alfazazi, a yau za mu tashi a kan inda malam ke cewa: bana qubbatal Islami tazharu khamsuha.
نعم.
Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين. رب يسر ولا تعسر. نعم.
بنى
قبة الإسلام تزهر خمسها، فأشراق بدر صالحات وشمسها، وإذ كان موضوعا على البر
أسها،
أطاعت جن الأرض طوعا وإنسها، وفضل بالسبق الفريق المبدأ.
صلى
صلى الله عليه وسلم.
نعم.
Malam har wa yau yana ci gaba da yabon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana cewa: bana qubbatal Islami tazharu khamsuha, fa ashraqa badru salihati wa shamsuha, wa iz kana mawdu'an ala albirri ussuha, Ata'atu jinnul ardi taw'an wa insuha wa fuddila bisabqil fariqul mubadda'u.
Na'am.
Malam yana cewa bana qubbatal Islami, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bana, ya gina.
sallallahu alaihi wasallam
Annabi shine fa'ili na bana. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bana, ya gina kubbatal Islami, kudandan musulunci. Annabi ya gina kudandan musulunci, alkubba na musulunci, wato gini na musulunci. Annabi ya gina ta. Tazharu khamsuha, khamsuha biyadaninta, tazharu tana bayyana.
Na'am.
Khamsuha, gimshikanta guda biyar, tazharu tana bayyana. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya shine wanda ya gina kubba na musulunci wanda khamsuha, gimshikanta guda biyar, tazharu tana bayyana.
sallallahu alaihi wasallam
Hadisi yana cewa buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci akan gimshikai biyar. Wayanga gimshikai na musulunci guda biyar wanda annabi ya gina, gimshikan nan ta zamo tazharu tana bayyana. Wayanga gimshikai kamar yadda muka sani ita ce qawaidul islamil khams.
Na'am.
Kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce buniyal islamu ala hamsin, an gina musulunci akan gimshikai biyar. Sai ya ce shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Na farko, shaidawa babu abin bauta da cancanta fashe Allah, kuma a shaida cewa annabi Muhammad manzon Allah ne. Na farko kenan. Wa iqamis salati, na biyu ya ce da sayar da sallah. Na uku ya ce wa ita'iz zakati, da ba da zakka. Na huɗu ya ce wa saumi ramadana, da azumtan watan ramadana, a yi azumi na watan ramadana, huɗu kenan. Na biyar ya ce wa hajji baitillahi liman istata'a ilaihi sabila, da zuwa haji a ziyarci ɗakin Allah ga wanda Allah ya bashi ikon tafiya zuwa haji. Wayanga su ne hamsuha, filoli guda biyar, gimshikai guda biyar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya gina kubba na musulunci, kudandan musulunci a kanta. To wannan gimshikai na musulunci guda biyar ta zaharu tana bayyana, ana aikatawa da'iman wa abada. Fa ashraka badru salihati wa shamsuha. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya gina kudandan musulunci, gimshikanta biyar ta bayyana, sai aka samu badru salihati wa shamsu salihati ashraka. Sai aka samu badru salihati, wata na as-salihati, ayyuka na kirki, wa shamsuha, da rana na as-salihati, ayyukan kirki, ashraka, sai ta ringa haskaka, ta haskaka ko'ina. Menene badru salihati? Badru salihati ita ce sallah, azumi, zakka, haji. Badru salihati wata kenan na ayyuka na kirki. Mecece shamsu salihati? Shamsu salihati ita ce tauhidi. Tauhidi ita ce shamsu salihati. To wayannan Badru salihati, wata na ayyukan kirki wanda su ne sallah, azumi, zakka, haji. Wa shamsu salihati, da rana na ayyuka na kirki wanda ita ce tauhidi, shaidawa babu abin bauta da cancanta fashe Allah, shaidawa cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Asharaka, sai ya haskaka, ya haskaka duniya baki ɗaya da sababin me? Da sababin wannan ainihin gini da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Sai malam ya ce, wa iz kana mawdu'an alal birri ussuha. Wa iz, to a yayin da ussuha, tushenta, ita wannan addinin Musulunci, yayin da tushenta kana ya kasance maudu'an, abin dorawa ne, abin hajiyewa ne, alal birri, akan nagarta. Yayin da tushe na Musulunci, asali na Musulunci ya kasance abin ajiyewa ne akan nagarta, ayyukan kirki, kyautata zamantakewa tsakanin mutum da ‘yan uwansa mutane, kyautata zamantakewa kai har tare da dabbobi, kyautata mu'amala tare da kowa baki ɗaya, kowa a bashi hakkinsa. Wannan tushe na Musulunci akan wannan aka hajiye ta, albirri, nagarta, ayyuka na kirki. To a yayin da usuha, tushe na addinin Musulunci, kana ya kasance maudu'an, abin hajiyewa ne, alal birri, akan nagarta, wato foundation na Musulunci ya zamo an dora shi akan albirri, nagarta, kirki. To yayin da haka ya kasance, sai aka samu a ta'atuhu jinnul ardi tau'an wa insuha. Sai aka samu jinnul ardi, aljannai na al'ardi, ban kasa, wa insuha, kai hadda mutane na ban kasa, a ta'atuhu, she suka yi masa biyayya, suka yi ma Annabi biyayya, tau'an, biyayya sosai, suka karɓi wannan musulunci da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. Saboda me? Sun duba suka ga lalle ba wani addini da ya kamata a yi sai addinin Musulunci. Saboda me? Shine addinin da aka gine shi akan nagarta, kyautata wa bayin Allah, kyautata wa dabbobi, kyautata wa kowa da kyawawan tabi'u. Shine addinin da aka gina shi akan ba kowa haƙƙinsa. Akan haka sai mutane na duniya da aljanai baki ɗaya a ta'atu, sai suka yi masa biyayya, suka karɓi wanga musulunci an biyayya kuma sosai, ba tare da ma an tilasta su ba. Allah madaukakin sarki ya gaya mana, ba mutane ba, hatta aljannu. Allah yana cewa kul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rushdi fa amanna bihi walan nushrika bi rabbina ahada. Yace gaya musu, an yi wahayi zuwa gare ni cewa wasu jama'a daga cikin aljanai sun saurari Alƙur'ani. Da suka saurari Alƙur'ani sai suka ce, lalle ne mu sami'ina ƙur'anan ajaban, mun ji wani abin karantawa da ake karantawa mai ban mamaki, wanda yana kunshe da kyawawan tabi'u, yana kunshe da ba kowa hakkinsa, mun ji ana karantawa. Yahdi ila rushidi, yana shiryarwa zuwa ga mai tafarki wanda yake na shirya ne. Da muka ji ana karanta Alqur'ani Fa amanna bihi, inji aljannu suka ce sai muka yi imani da shi. Kaga aljanai ma sun karɓi addinin musulunci, balle mutane, uwa uba kenan. Sai malam ya ce wa fuddila alfariqul mubadda'u bisabqi. Wa fuddila, amma an fifita, ko ka ce kuma wa kuma fuddila, an fifita alfariqul mubadda'u, alfariqu jama'a, almubadda'u wanda aka fara wanga addinin da su, an fifita su bisabiki, da sababin gabatansu, da sababin sun riga kowa karɓan addinin musulunci. Su wane ne alfariqul mubadda'u? Su ne wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansari. Sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam su ne alfariqul mubadda'u, an fifita su bisabki saboda me? Saboda gabatansu, sun riga karɓan wannan me alkhairi, wannan addinin musulunci da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Ai ana cewa wai wal fadlu lil mutaqaddimi, falala ya tabbata ga mutaqaddim, wanda ya fara. Akan haka babu kaman sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suna da fifiko. In kai ba sahabi ba ne, to baka da wani darajar da za ka samu ya kai na sahabi, balle ya fi na sahabin nan. Albarkacin me? Albarkacin su ne suka riga karɓan wanga alkhairi, shine musulunci, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malam Sheikh Muhammadu Nazifi yana fada a cikin Yakutatul Farida da ya kawo irin darajoji da Allah ganin daman shi yayi wa Shehu Tijani radiyallahu anhu, sai ya ce duk da haka fa Shehu Tijani yana gaba da dukkanin waliyai. Ya ce amma siwa sahabi fazu bil muna was sa'adati bi nazrati wajhil Mustafa wa bi suhbati. Wanga darajan fa da Allah ya yi ma Shehu Tijani ya fi kowa banda sahabbai, saboda su sahabbai fazu bil muna, sun rabauta da abin burinsu, duk abin da suke so sun samu. Wasa'adati, sun rabauta da daɗin kai, bi nazrati wajhil Mustafa, saboda me? Kallon su huskan Annabi sallallahu alaihi wasallam zababbe, wa bi suhbati, kuma saboda sun abutaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka taimake shi. Akan haka fala matma'un fi naili fadli sahabati wa darki maqamihim li kulli khaliqati. Fala matma'un, ya ce babu matma'un, wani abin kwadayi, fi naili fadli li kulli khaliqati, ga dukkan wani halitta. Babu wani abin kwadayi ga dukkan halitta fi naili fadli sahabati, a cikin mai samun falala na sahabbai, wa darki makamihim, da kuma riskan matsayinsu. In dai kai ba sahabi ba ne, ko yaya kake, ba za ka samu matsayin sahabbai ba. Fala matma'un fi naili fadli sahabati wa darki maqamihim li kulli khaliqati. Sai ya ci gaba da ya ce fa a'maluna ma'ahum kama qala shaykhuna ka tayril qatati ma'a dabibi numailati. Yace fa a'maluna ma'ahum, kaga ayyukanmu, ma'ahum, tare da ayyukan sahabbai, in za a hada duk wanda ba sahabi ba komin matsayinsa, in za a hada aikin shi da aikin sahabi, ya ce kama kala shehuna, kamar yadda shehunmu Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa ne, ya ce ka tairil qatati, kamar tashi sama na tsuntsu da ake kira durwa, ma da bibi numailati, a ce za a hada tashin irin wanga tsuntsu da cikin tsuntsaye ba kamar shi wurin tashi sama, She a ce za a hada tashin wanga sunsu a sama, tafiyan shi da dabibi numailati, rarrafe tafiya na ɗan ƙaramin tururuwa. Kaga wannan ba hadawa. Ya ce to ko yaya kake, in dai kai ba sahabi ba ne, to sahabbai suna gaba da kai, matsayin sahabi kuma ba za ka samu ba ko kai wane ne. Shi yasa malam ya ce wa fuddila, kaga musulunci da annabi ya zo da shi, Allah ya yi mana gamonkatar, alhamdulillah mun karɓi musulunci, amma fuddila al-fariqul mubadda'u, an fifita al-fariqu jama'a al-mubadda'u wanda aka fara wanga musuluncin da su, an fifita su bisabiki, ai bisa babi sabqihim, da sababin gabatansu a wurin karɓan musulunci suna gaba da kowa, sun fifita akan kowa baki ɗaya.
نعم.
Na'am, she mala ya ce me?
أولو البر والتقوى وأهل الفضائل
Irwata wa alul fadaili isabatu ishfaqin wa khairin wa na'ili samat bi qabul haqqi min khairi qa'il أقرت لآيات له ودلائل بها صوت القوة طريق موطأ.
سمت بقبول الحق من غير قائل بها صوت القوة طريق موطأ.
Malam ya ce su sahabbai alfariqul mubadda'un nan, jama'an da aka fara musulunci da sunan sahabbai kenan, hum su ulul birri, mazowa nagarta ne, masu nagarta ne, masu aikin kirki ne.
نعم. نعم.
Wattaqwa, ai wahum ulut taqwa, su sahabban nan ulut taqwa, mazowa tsoron Allah kenan, duk tsoron Allah ka sun fika, duk nagartan ka sun fika. Wa ahlul fada'ili, kuma sahabbai su ne ahlul fada'ili, mazowa fifikai, duk wata fifiko sun samu. She ya ce isabatu ishfaqin, har wa yau su alfariqul mubadda'un nan isabatu jama'a kenan, ai jama'atu ma'anan isabatu kenan, isabatu ishfaqin jama'a kenan na ishfaqin tausayi. Ishfaq ainihin masdari ne na ashfaqa, ashfaqa ruba'i yushfiqu, in za ka yi masdarinsa yana fita kan ishfaq, kamar yadda Shehu Bara yake fada cikin Tuhfatul Atfal, yana cewa ammal masadiru fa waznu af'ala atalahu al-if'al thumma fa'ala atalahu at-taf'ilu thumma taf'ila. Kaga ya ce ammal masadir fa wazn af'ala, masdari fi'ilin da yake sama da harafi uku, sulasi mazid da ruba'i mujarrad da mazidin shi. In ka samu fi'ili fa waznu af'ala ya zamo wazanin af'ala, to masdarin shi atalahul if'alu, if'al wazanin if'al ata shi yake zuwa yana masdaran masdari lahu gare shi. Shi yasa ashfaqa ishfaq akan if'al.
نعم.
Sahabbai isabatu ishfaqin su ne jama'a na tausayi, wato mutane ne masu tausayin gaske. Har Allah ya yabe su ya ce ruhama'u bainahu, su ruhama'u masu jin kai ne, masu tausayi ne, bainahum a tsakaninsu suna tausayin juna. Ke sa sunan jama'atu isabatu ishfaqin jama'a ne na tausayi, wato su masu tausayi ne.
نعم.
Haka har wa yau sahabbai isabatu khairin wa khairin wa isabatu khairin, su jama'a ne na alkhairi, sahabbai masu alkhairi ne ƙwarai da gaske. Wa na'ilin wa isabatu na'il, su kuma sahabbai jama'a ne na na'il, baiwa, baiwa ata baiwa, sahabbai masu baiwa ne ƙwarai da gaske. Ya kai a cikin sananin baiwansu da tausayin juna, Allah yana ainihin Jinjina musu ya ce wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Su sahabbai su ne za ka samu mutum na cikin tsananin bukatan abu, amma ya fifita dan uwansa a ba dan uwan shi, ko da shi rashin wannan abin zai sa ya mutu, ya gwammaci a ba dan uwansa. An kasance an je yaki, gashi nan sun jirkata, an jijji musu ciwo, sahabbai ana kwance, kowannen su na tsananin buƙatar ruwa. An kawo ruwa za a ba wannan na farko, sai yana nuna dan uwan shi, ce ga wannan da ke gabana ya fi ni buƙata, a bashi. Shi ma aka kai masa, ya ce wannan da ke can ya fi ni buƙatar ruwan, a fara bashi. Shi ma aka kai, ya ce wannan da ke can ya fi ni buƙatar ruwa, a fara bashi. Aka kai na ƙarshe, shi ma ya ce wai a fara ba wannan shi. Ƙarshe za a dawo su duka sun mutu.
الله أكبر.
Allah yana jinjina musu, ya ce wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Suna fifita yan uwansu akan kawunansu, ko da kuwa suna da matukan bukatan wannan abin nan, suna bukatan ruwan, amma sun gwammaci a ba wannan a kansu. To shi yasa malam ya ce su sahabbai isabatu ishfaqin wa khairin wa na'ilin, jama'a ne na masu tausayi, jama'a ne masu alkhairi, jama'a ne masu kyauta. Sai ya ce samat bi qabulil haqqi min khairi qa'ilin. Wa'anga alfariqul mubadda'u, sahabban ga samat sun ɗaukaka bi qabulil haqqi, bi sababi qabulil haqqi, sun ɗaukaka da sababin qabulil haqqi, karɓan gaskiya da suka yi. Menene wanga gaskiya? Shine addinin musulunci. Shine addinin musulunci. Allah ya riga ya gaya mana lalle huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi, addini na gaskiya. To samat sahabbai wa'anga isabatu ishfakin, jama'a masu tausayi ga samat sun ɗaukaka bi qabulil haqqi, da sababin karɓan su gaskiya, shine addinin musulunci, min khairi qa'ilin, daga khairi fiyayyen qa'ilin, mai fadan gaskiya. Wane ne fiyayyen mai fadan gaskiya? Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Komin gaskiyanka, Annabi ya fi ka farin gaskiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
To saboda karɓan su addinin musulunci, wannan gaskiya da suka karɓa, min daga khairi qa'ilin, fiyayyen mai fadan gaskiya, wanda ya fi kowa faɗin gaskiya.
Sallallahu alaihi
To da sababin karɓan su wannan gaskiyan ne samat, sai suka ɗaukaka, suka fi kowa a duniya. Malam ya ce akarrat li ayatin lahu wa dalaili. Wayanga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ga akarrat sun tabbatar li ayatin, ga ayoyi, lahu, wanda suka tabbata lahu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wasu mu'ujizozi da Annabi ya zo da shi sun tabbatar. Duk wadala'ili aka akarrat sun tabbatar lidala'ili, ga dalilai da Annabi ya zo da su, ayoyin Alƙur'ani da Annabi ya zo da su, dalilai waɗanda suke nuni zuwa ga me cewa shi manzo ne daga Allah. Duka sahabbai sun tabbatar, saboda haka suka ɗaukaka. Sai ya ce biha asubuhu talqun, biha da ita ne, ha har wa yau yana komawa zuwa ga me? Zuwa ga sahabbai ne, isabatu isfaqe ga jama'atu. Ai sai sa yake ya bashi ainihin jami'i ne, isabatu ko jama'a jami'i ne wanda yake jam'u taksir, saboda haka yake bashi domirin mata. Yace biha asubu talqun, ya ce asubu safiya, safiya, talqun, talqun Ya haskaka biha da albarkacin sahabbai. Shine addinin musulunci ya haskaka albarkacinsu, su ne suka taimaki annabi suka yada addinin musuluncin nan. Saboda haka asubu yana nufi da shi addinin musulunci falkun ya haskaka ya ɗaukaka biha da albarkacin sahabbai. Wattariqu, ya ce hanya ma muwatta'u ya zamo abin takawa a cikin sauƙi biha albarkacin sahabbai na annabi sallallahu alaihi wasallam. Menene wanga hanya? Shine hanya ta musulunci, ya zamo shari'a ta musulunci, ya zamo abin sauƙi ana yin sa wanda yake babu wani damuwa. Alhalin kuwa da shaida suka yi gwagwarmaya da takobi tukuna wanga addinin musulunci ya tabbata. Mu mun same shi a cikin sauƙi, amma saboda rashin daɗin kai kaga mutum ya tsaya yana zagin wa'anga sahabbai da suka taimaki annabi sallallahu alaihi wasallam suka ɗaukaka addinin musulunci. Allah ya ba mu albarkacinsu, Allah kuma ya kiyaye mu ainihin ganin aibinsu, balle ma a ce za mu saki halshi zuwa ga janibinsu.
Amin. Amin.
Na'am, she mala ya ce me?
أحب
نبي هاشمي يا محمد أجل الورى ذاتا وأصلا ومهتدا وأطيابهم نفسا وأطوالا يدا أطاب له الرحمن نشأا ومولدا فما زال ممن خالف الحق يبرأ. صلى الله عليه وسلم.
نعم.
Malam ya ce, Uhibbun nabiyya al-hashimiyya Muhammadan. Malam ya ce, ni dai Alfazazi, uhibbun nabiyya, ina son annabi.
صلى الله عليه وسلم.
Eh, afa kai baka so annabi?
نعم.
To mu dukan nuhibbun nabiyya, muna son annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce, uhibbun nabiyya, ina son annabi alhashimiyya, wanda yake bahashiman dangi, wanda ake nasabta shi zuwa ga kaka mai suna Hashim dan Abdumanaf. Wannan shine kaka daga cikin kakannin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana nasabta shi zuwa gare shi a ce alhashimi, bahashiman dangi, wato jika na Hashim.
نعم. نعم.
Ina son annabi wanda yake alhashimiya, bahashiman dangi. She ya zo da atfu bayan, ya ce Muhammadan, shine annabi Muhammad.
صلى الله.
Wane ne wanga annabi bahashiman dangi? Ya ce Muhammadan, shine abin yabo, shine abin yabo wanda duniya da lahira duka ake yabonsa, kuma za a ga darajarsa a gobe kiyama. Shine wanda za a yabe shi a gobe kiyama. Ni dai ina son shi,
صلى الله عليه وسلم.
ko kowa ya kishi. Malam ya ce ni dai uhibbun nabiyya al-hashimiyya Muhammadan. Allah ya kara mana soyayyen annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya kashe mu akan soyayyen.
آمين.
Yace ajallal wara zatan. Har wa yau ajalla badali ne daga annabiya. Ina son annabi wanda yake ajallal wara, ina son mafi buwayan alwara talikai, wanda a cikin talikai ya ɗaukaka akan kowa, ya fi kowa daraja. Shine ajallal wara, wanda ya fi kowa daraja cikin talikai, ina son shi. Shine wanda ya fi kowa daraja a cikin talikai zatan, a wurin zati, zatin shi ya fi na kowa.
صلى الله عليه وسلم.
Annabi ya sarkaka, ya fi kowa sarkaka. Wa asalan, ina son annabi wanda yake a jallal wara, shine mafi daukakan talikai asalan, wurin asali. Annabi ya fi kowa asali. Ina son annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake a jallal wara mahatidan, wanda yake mafi daukakan talikai mahatidan tushi.
Annabi ya fi kowa tushe mai kyau.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, komin dangantakan kai ne dan wani jikan wani dai, a'a, ko duk yanda kai dai, a'a, dangantaka na annabi ya fi naka.
Sallallahu.
Annabi ya fi ka, zatinsa ya fi ka, asali ma ya fi ka, ya fi ka tushe, ya fi ka komai, tabi'a ya fi ka, alkhairi ya fi ka, komai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi dukkan wani halitta. Ba wani halitta da yake kama kafan annabi sallallahu alaihi wasallam a wurin asali ko wurin tushe ko wurin zati ma da kanta. Sallallahu alaihi wasallam. Malai ya ce to ni dai ina son shi. Sai ya ce wa atyabahum nafsan. Haka har wa yau ina son annabi wanda yake atyabahum, ai atyabahum na yana kuma zuwa ga alwara, wanda yake atyabal wara. Ai uhibbu, ina son atyabal wara nafsan, annabin da yake yafi dukkan talikai salkin nafsan rai, wanda ran shi ya fi ran kowa sarkaka, zuciyar shi ya fi zuciyar kowa sarkaka. Shi nashi zuciyar an fidda ita aka wanke ta, ba hasada, ba kofe, ba kaza, ba duk wani datti ba shi a zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabin da ya fi kowa sarkin zuciya, ina son shi. Wa atwalahum yadan, ina son annabi wanda yake atwalal wara yadan, wanda ya fi dukkanin talikai tsawon hannu.
Sallallahu.
Kinaya ne in an ce wani yana da tsawon hannu, wato mai yawan kyauta ne. Yadul uliya khairun, al yadul uliya khairun min al yadis sufla. Annabin da yake atwalal wara yadan, wanda yake mafi tsawon talikai hannu, wanda yafi kowa kyauta, ina son shi. Duk kyautanka ba ka iya yin irin kyautan annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai mu tambaye ka ma, a cikin halitta baki ɗaya, wane ne in ka so shi zai iya yi maka kyauta saboda ka so shi ya ce na baka aljanna?
Sallallahu alaihi wasallam.
Cikin halittan Allah, in ban da Allah, halittan Allah mutum ɗaya ne ke da wannan matsayin. Shi ne wa? Shi ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In ka so shi sai ce na baka aljanna, kuma iya baka fata bayu sai Allah ya stamp, ya zama naka, ba wanda kuma ya isa ya ƙwace.
Gaskiya ne.
Eh, sai sa Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam shine man juduhu alhusna, wanda kyautan shi shine alhusna, lillazina ahsanul husna wa ziyada. Annabi shine man juduhu, wanda baiwansa alhusna ita ce aljanna.
Sallallahu alaihi
Shi sa da sahabbai zaka ga sun so shi, ya ce Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Aliyu fil janna, Talha fil janna, Sa'ad fil janna, Zubair fil janna, kai wani fil janna. Don me? Don sun so shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai mu ma fa babar mu bayo, mu da muke son annabi sallallahu alaihi wasallam, muke fitowa akan soyayyarsa. Yace man ahabbani kana ma'i fil janna, wanda duk ya so ni ya kasance tare da ni cikin aljanna. To wane ne ya isa yayi kyautan aljanna banda annabi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wani wanda ke da abin duniya, sarauta ne, arziki ne na kuɗi, kai shugabanci yake yi na ƙasa, ko menene ya samu, duk abin da zai iya yi maka kyautan shi, ya ce ya baka babban riga, ko ya baka gida, ko ya baka mata, ko ya baka mota, ko ya baka waya mai tsada yau, iPhone nawa nawa ne, menene menene, amma wallahi bai isa ya ce na baka aljanna ba.
Wani mutum.
Eh, wannan kyautan mutum ɗaya shi ke iya yi, shi ne kamilun zati, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce to wanga annabi wanda yake atwalal wara yadan, wanda yake mafi tsawon talikai hannu, wanda ya fi su baiwa, ina son shi.
Na'am.
Ya ce ataba lahur rahmanu nash'an wa maulidan. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana daga cikin soyayya da ubangijinsa ke yi masa. Ar-Rahmanu, Allah wanda yake mai hadadden jin kai a nan duniya, ataba nash'an lahu, Allah ya sarkaka nash'an lahu, tasawan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya sarkaka tasawan Annabi. Tunda Annabi ya tasa, wani kiriniya na yaranta bai tabi Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Shi Annabi tun yana ƙarami ya tashi da darajarsa da kuma halin girma irin nashi. Shi yasa Allah ataba Ar-Rahmanu, Allah mai hadadden jin kai a nan duniya, ataba nash'an lahu, ya sarkaka nash'an lahu, tasawan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah shine ya jibinci tarbiyyantar da shi. Annabi ya gaya mana ya ce addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Ubangiji na ya ladabtar da ni kuma ya kyautata ladabin da ya bani. Wa maulidan, haka ataba Arrahmanu maulidan lahu, Arrahmanu sarki mai hadadden jin kai a nan duniya, ataba ya sarkaka maulidan lahu, mahaifa, maulidan mahaifa na Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda aka haife shi ita ce Makka. Allah ya sarkaka ta. Har Allah yana cewa man dakhalahu kana aminan, wanda duk ya shiga arar Makka kana aminan, ya zamo amintacce. Wanda duka Makka ya samu wanga daraja saboda wa? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ce fama zala ya bara'u mimman khalafa al-haqqa. Fama zala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma zala bai gushe ba. Malamai suka ce ma nafiyun ne, zala ya gushe, ai nafiyun ne. In ka ce abu ya gushe, ka kore kenan. To suka ce wa nafiyun nafi isbatu. In aka samu nafiyu, korewa biyu suka hadu, ana fassara shi kan tabbatarwa. Akan haka fa ma zala ma nafiyun ne, zala ma nafiyun ne, sai ka ce fa ma zala, manzon Allah ya tabbata, ya bara'u, yana kuɓuta, yana kuɓuta mimman khalafa al-haqqa, mimman gabarin wanda khalafa al-haqqa, ya saba ma gaskiya. Duk wani wanda ya saba ma gaskiya, ya ce shi ƙarya zai riƙe, to manzan Allah ya kuɓuta gabarinsa, ba shi ba manzan Allah, manzan Allah ba shi ba wannan mutum. In kana son manzan Allah ya san da kai, to yi riko da gaskiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Inna dina inda Allahi al-Islam. Kace ba musulunci za ka yi ba, a'a, to ba ka, manzo Allah ya kuɓuta gabarinka, ka saba ma gaskiya. Haka kace kai munafinci za ka yi, ka ki gaskiya, ka zo kana mara ma karya gindi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kuɓuta gabarinka. Fa ma zala yabra'u mimman khalafa al-haqqa, manzan Allah ya tabbata yabra'u, yana kuɓuta, mimman khalafa al-haqqa, gabarin duk wanda ya saba ma gaskiya, manzan Allah ba shi ba mai shi, sallallahu alaihi wasallam. Sai malam ya ci gaba da cewa
على كل
فن فضل الله فنه بأن فارض الدين القويم وسنه، فقد ساس إنسان القرى وجناه، أعد نظرا في الخلق تعلم بأنه كما لم ينشأ فلا هو ينشأ. صلى الله عليه وسلم. Malam har wa yau yana ci gaba da yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa Allahu, Allah buwayi gagara misali, Faddala, ya fifita fannahu, addinin annabi da shari'an annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ma'anan fannahu kenan.
Na'am.
Allah buwayi gagar misali, faddala, ya fifita fannahu, addinin annabi. Allah ya fifita shari'an annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ala kulli fannin, akan dukkan wani shari'a, akan dukkan wani addini.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Saboda me? Shari'an da annabi ya zo da ita ta zamo nasiha li jami'i shara'i, ta shafe dukkan wasu shari'o'i. Tunda shari'an annabi ta bayyana, sai ta shafe dukkanin shari'o'i. Shari'o'in da suka gabata duka sun nade, sun komo a cikin shari'a ta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Na'am. Bi an farada ad-din al-qawima wa sannahu, shine me? Bi an farada, shine cewa annabi sallallahu alaihi wasallam farada ad-dina, ya farlanta addini al-qawima wadda take madaidaiciya, wa sannahu, kuma ya sunnanta addinin nan gare mu.
Na'am.
Inna ad-dina inda Allahi al-islam.
Islam.
Ko ka ce Allah har wa yau farada, bi an farada shine da cewa ya da mai Allah ya fifita addinin annabi akan dukkan addini, bi an shine cewa Allah farada dina, ya farlanta addinin annabi alkawima wanda yake madaidaici, wa sannahu, kuma ya sunnanta shi gare mu. Allah ya ce inna dina inda Allahi al-islam, addini a gun Allah yardadde shine musulunci, addinin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Tunda annabi ya bayyana, duk wani addini da zaka riƙe Allah bai san shi ba, sai dai ka yi riko da addinin da annabi ya zo da shi.
Na'am. Na'am.
Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa min fil akhirati min al-khasirin.
لا لا من الخاسرين. Na'am.
Bi an farada ad-din al-qawima, da cewa Allah farada ya farlanta addinin al-qawima, addini madaidaiciya shine addinin annabi, wa sannahu, kuma ya sunnanta shi gare mu. Ba wani addini da Allah ya yarda da shi sai na annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Faqad, ya ce hakika annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sasa, ya shugabanci insal khalqi, mutane na halitta, wa jinnahu, da aljanu na halittu, durran baki ɗaya annabi sallallahu alaihi wasallam ya shugabance su. Sasa daga siyasa, shi daga shi aka samu siyasa. Siyasa shine yanayi na shugabanci, siyasa kenan.
Na'am.
Sasa, annabi ya shugabanci insal khaliki, mutane na halitta na Allah, wa jinnahu, da aljanu na alkhalki, halittu na Allah, annabi ya shugabance su turran baki da shine shugaban mutane da aljanai duka baki ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
فتن للعالم.
Allah shi annabi Allah ya aiko shi ne zuwa ga halittu duka baki ɗaya.
Na'am.
Sai malam ya ce maka a id nazaran fil khalqi. Malam ya ce a id, ka koma nazaran duba, ka koma duba fil khalqi, cikin halitta.
Na'am.
Kamar in mutum ya ce maka ka koma ka duba, ashe ka duba farko kenan.
Eh. Na'am.
An ce shiga cikin ɗakin nan ka duba, ka ga abu kaza ka ɗauko, da ka je ka duba, she ka zo ka ce na duba ban ga komai ba, she ya ce a idi nazaran, koma ka duba, ka koma duba. Malam ya ce a idi nazaran, ka koma duba fil khalqi, cikin halitta. In farko ka duba to baka duba da kyau ba.
Ya gode.
Koma duba da idanunka, ka koma duba da tunaninka, zauna ka yi tunane, ka kawo hankalinka kusa, Ka yi tunane sosai fil khalqi, a cikin halitta, tun daga farkon halitta har ya zuwa ƙarshen halitta, ka koma duba sosai. Ta'alam, in ka duba, wanda ke gwada maka, tunda bai ce tubsir ka gani ba, wanda ke gwada maka nazarin duban nan ba duba da ido kawai ba, yi tunane da hankalinka da iliminka da Allah ya baka, zauna ka yi tunane kuma da hankalinka, za ka ga ta'alam, za ka sani bi annahu, da cewa yadda lamari yake ka Ahmada.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar. Malam ya ce a idi nazaran fil khalqi, ka koma duba cikin halitta, ka duba sosai.
Na'am.
Tun farkon halitta har ƙarshen halitta, in ka duba to wani resource za ka samu cikin tunaninka da bincikenka cikin halitta? Ta'alam, za ka sani, za ka gane bi annahu, da cewa yadda lamarin yake ka Ahmada, kamar Ahmadu sallallahu alaihi wasallam, shine annabi bushra Isa.
Na'am.
Ahmadu bushra Isa, wanda yake suna Ahmadu, ai Ahmadul Khaliki, wanda ya fi duk halitta godiyan Allah. Ma'anar Ahmadu kenan, Ahmadul Khaliki, wanda ya fi duk halitta gode ma Allah. Ya ce to kamar shi, kamar Ahmadu sallallahu alaihi wasallam, a'a, lam yunsha, ba halicce shi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lam yunsha ka Ahmada. In kai duba sosai, kai tunane cikin halitta, za ka gane cewa yadda lamarin yake, lam yunsha ka Ahmada, ba a halicci, ai lam yukhlaq, ba halicci wani ka Ahmada, kamar Ahmadu sallallahu alaihi wasallam ba, kamar annabi ne, a'a, ba halicce shi ba.
Na'am. Sallallahu alaihi
She ya ce kai wala huwa yunsha'u. Bari in gaya maka irin annabi, kamar annabi sallallahu alaihi wasallam dai, la huwa yunsha'u, ba za a halicce shi ba.
Sallallahu
A ba za a halicce shi ba, an riga an yi ta kare. Kamar annabi ne, Shehu ya ce fa Ahmadu fardun jawharu lan yukassama.
Sallallahu
Wani ya ce fala ya ta'atta an yusanna bi tarifi, annabi ba biyun tashi da wani, a'a, shi kare ne, fardun jawharu lan yukassama.
Na'am.
Mu kara ɗaya yayi biyar kenan, sai mu saya a kai. Sallallahu alaihi wasallam.
Jaza'u muti
Harirun wa jannatu qad qawla kuffarin asabathu jannatu fama huwa illa min jahannama أغاث به الله الورى فهو مزنة توسد أو ذلة تتفيأ.
jannatu.
صلى الله عليه وسلم.
Na'am.
ما لا يتي جزاء مطيئه حرير وجنة.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Jaza'u, sakamakon, muti'ihi, nan ga jam'i ne ba mufradi ba.
Na'am.
Kaka ce sakamakon wanda ya bi shi.
Na'am.
In ka faɗi haka min na iya fasara yayi.
Na'am.
Amma kalmar nan muti'i jam'i ne, jam'u muzakkar salim ne, wanda jam'u muzakkar salim kuma kamar yadda muka sani, in ya zo mahalli na nasbu, mahalli na nasbi ko mahalli na jarru, ana gina, ana masa nasbu ko jarru ne da me?
Na'am. Na'am.
Da ya.
Na'am.
Da ya, a kawo nunun bayansa. Muti'ina, to nan yana idafa ne, jaza'u mudafun, muti'i mudafun ilaihi, muti'i kenan. Har wa yau muti'i shi kuma mudafun, hi damiri na shi kuma mudafu ilaihi. Shi kuma jam'i muzakkar salim, in za ka yi idafa, za ka liƙa wani suna gare shi, Ana shafe nunun da ke cikinsa, ana daukewa.
Na'am.
Da jam'i muzakkar salim da kuma musanna, nunun nan in za ka yi idafa ana ɗauke su. Maluman nahu suna cewa wa taskutun nunani fil idafa nahu ra'aitu sakini rasafa wa qad laqitu sahibai akhina fa'alamhu fi hazfihi ma yaqina. Wai nunun biyu na idafa tana faɗuwa, nunun da ke cikin musanna da nunun da ke cikin jam'u muzakkar salim taskutu, tana faɗuwa.
Na'am.
A in za ka yi idafa, kaman ka ce ra'aitu sakini rasafati, ai sakini ne.
Na'am.
To irin shi ne malam yayi a nan, jaza'un muti'ina lahu, sakamakon muti'ina masu biyayya lahu ga annabi. To saboda zai yi idafa, she ya shafe nunu, she ya ce muti'ihi, she ya shafe nunu, ba daman ya ce muti'inahu.
Na'am.
Ba daman ya kawo nunu.
Na'am.
Dole ya shafe. Shi yasa malam ya ce jaza'u muti'ihi. Shi yasa kaka ce sakamakon wanda ya bi shi, ka ce sakamakon waɗanda suka bi shi, waɗanda suka yi ma annabi biyayya,
Na'am. Na'am.
sakamakonsu harirun, shine tufa, tufa na siliki, harir, tufa na girma da daraja, tufa na sarauta, shi za a tufatar da su a cikin aljanna. Wa jannatu, kai da aljannan kanta, sakamakon waɗanda suka bi annabi za a ba su aljanna. A cikin aljannan kuma za a tufatar da su tufafi na hariri, wanda a nan duniya an haramtawa musulmi namiji ya sa. To amma a lahira za a tufatar da shi wannan tufa na siliki harir a cikin aljanna.
Allahu akbar.
Sakamakon wayanda duk suka yi ma annabi biyayya kenan. Saboda me bai ce wace wanda ya bi Allah ba? Saboda ai biyayyan Allah an nade ta cikin biyayyan annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar yadda Shehu Ibrahim yake cewa wai biyayyan Allah yana ce wai wa man baya al-mukhtara fa huwa mubayi'un li rabbi ilahi al-arshi zalika ashma'u. Yana cewa fa inna ilaha al-khaliqi adraja hubbahu ala hubbi khairil khalqi ya man yubbihu.
Adraja hubbahu.
Wai Allah ya naɗe soyayyansa ne a cikin soyayyan fiyayyen halitta.
Sallallahu alaihi wasallam.
She ya ce kaza ta'atul hadi ka ta'ati rabbi.
Sallallahu.
Haka bin annabi kamar bin Allah ne. Allah da kanshi ya ce me man yuti'ir rasula faqad ata Allah.
Na'am.
Wanda duk ya bi manzon Allah to hakika ya bi Allah.
Allahu akbar.
To shi yasa nan malam ya ce jaza'u muti'ihi, sakamakon waɗanda suka yi ma annabi biyayya, suka bi mishi so shi, suka bi shi, sakamakon su harirun, kace jannatun, za a ba su aljanna. Sa'an nan kuma wa yulbasuna alharir, za a tufatar da su kuma tufa na harir a cikin aljanna. She malam ya ce fada'a kaula kaffarin, wani nusa ya ce kuffarin.
Na'am. Kafara.
Fada malam ya ce karabu da ƙaula zancen nan na kafarin kafirai masu yawan kafirci, masu yawan kafirci, rabu da zancensu. Irin zantuttuka da kafirai suke fada suna danganta shi da annabi, suka ce asabatu jinnatun, wai jinnatun halinka asabatu ta samu annabi sallallahu alaihi wasallam, halinka ta taɓe shi. Menene halinka? Hauka.
Wasu sukan suna fasara jinnatu wai aljana, a'a ba aljana ba, ba ce aljana wai ta taɓe shi, jinnatun wannan masdari ne na junna, junna. Ai Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, awalam yatafakkaru ma bi sahibihim min jinnatin, ma bi sahibihim min jinnatin, ai ba wani halinka tare da mutumin nan nasu. Aha, ya ayyuhal ladzina zila alaihi zikru innaka lamajnun. Haka suke cewa ya kai wanda aka saukar masa da alqur'ani, innaka lalle kai lamajnunu, wai su mahaukata ne. Eh, ka fasara shi aka, lalle kai, lalle mu mahaukata ne. Sai Allah ya karyatar da su ya ce awalam ya tafakkaru ma bi sahibihim min jinna. Wani wuri ya ce ma anta bi ni'imati rabbika bi majnuni. Ya ce to ka rabu da zancen kafirai masu yawan kafirci da suke cewa asabatu jinnatun, wai halinka asabatu ita ta tabi annabi, wato hauka ya same shi. Ce ka rabu da zancensu.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam a'a halinka bai taɓe shi ba.
Na'am.
Fama huwa, Allah ya ce, malam ya ce fama huwa, ya ɗauko zance yana magana kaman akan raddi da Allah ya yi musu.
Na'am.
Fama huwa, ya ce annabi sallallahu alaihi huwa, shi annabi ma bai zamo ba.
Na'am.
Illa junnatun, sai dai shi annabi na junnatun garkuwa ne. Garkuwa ne min jahannama, daga wutan jahannama. In ka so annabi ka bi shi to zai zama maka garkuwa ga barin wuta. Ba yanda za a yi wutan jahannama ta taɓe ka matukan ka so annabi sallallahu alaihi wasallam. A gasa bihillahu alwara, Allahu Allah a gasa ya fabi alwara talikai bihi da albarkan annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana cikin sananin fari za a hallaka, sai Allah ya fabi talikai, ya fabi halitta bihi da albarkan annabi sallallahu alaihi wasallam, aka saukar da ruwa. Yace fa huwa, kaga shi annabi muznatun, kace shi annabi girgije ne. Eh, girgije ne wanda turawi sada tana ƙosar turawi koshi na ruwa. An ce rawiya ya sha ruwa ya ƙoshi, amma na abinci shabi'a. Turawi annabi muznatun girgije ne wanda turawi sada take ƙosar da asada kishin ruwa. Kaga in mutum yana cikin sananin ruwa ana neman ruwa ba samu ba, sai gashi girgije aka ta da ruwan sama a tara, ai kaga iya sha kenan, ya sha har yadda ya sha har yadda ya ga dama, dole ne zai sha ya koshi. To annabi huwa shi muznatun girgije ne turawi sada wanda take kosar da asara kishin ruwa. Nan ya mana tashbihi ne balig, kace shi kamar girgije yake wadda take kosar da asada kishin ruwa. Au ko kace annabi sallallahu alaihi wasallam huwa shi zullatun, shi inuwa ce, inuwa ce tutafayya'u wadda take yalyada. Annabi inuwa ce wadda ta yadu ko ina, wanda kowa ya shiga ƙarƙashin wannan inuwan nan zai ce alhamdulillahi, zai samu hutu, ya sha inuwa har ya barta, ya sha inuwa ya kare kuma ya barta inda take. Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam, kowa ka jingina da shi to shi kenan annabi zai zama maka garkuwa, zai zama maka inuwa. Ba wani abin da zaka bukaci kuma matukan ka samu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ba mu albarkan annabi, Allah ya raya mu akan soyayyan annabi, ya kashe mu akan soyayyan annabi sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Tutafayyau.
Tutafayyau ko tatafayyau.
Tutafayyau.
Naka ya zo da donma, ni ma na haka ya zo tutafayyau.
Na'am.
Inuwa ce da tuta Ake fayya'u, ake yada ta ko'ina. In ya zo kuma fata ta tafayya'u, annabi ko ka ce inuwa ne wadda take yalyada, take yaɗuwa ko'ina. To Allah ya ba mu albarkan annabi sallallahu alaihi wasallam. Inda za mu saya kenan, in Allah ya kai mu sabon sati, muna cikin hali na sabon sati, muna cikin hali na rai da lafiya, sai mu tashi alam tara anna Allah awahu iz awa bi ghari hira'in lil ma'alil lazinawa.
Na'am.
To inda muka yi katari, ladan ya kai zuwa ga malumman mu da shehunan mu, wa khasatan shehu za'imul harkati tijaniya.
Amin.
Na'am. To Allah ya kara masa lafiya da yawanci rai.
Amin.
Inda muka kuskure, Allah ya gyara mana da harshen nan na mala'iku.
Amin.
Haza wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.